Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda daga haka suka yi sallama da juna, Salawatu ta dawo gida don gudun kar mai gidan bai dawo daga gurin aikin shi ba. Daga gurin da take kwance suke waya da ‘'yar uwarta, sun gaisa a cikin mutunci da Habiba. Sai can ta ji Habiba ta fashe da kuka a cikin wayar. Abin da ya mugun tayar wa Sadiya da hankali kenan. Cikin ɗaga murya take cewa, "Mai ya faru Habiba? Hala wani ne ya mutu?" Cikin ƙarfin hali da jan kuka Habiba take cewa, "Ai da mutuwa ne da da sauƙi wallahi." Subhanallah, in ji Sadiya. Ta ƙara tambaya cikin ɗaga muryar, "Me ya faru ne wai?" Na Habiba ta fara kora wa ‘yar uwarta irin abin kunyar da mahaifiyarsu ta jawo musu a gidan surukansu. Wani irin kuka mai tsuma zuciya ne ta saki a lokaci guda. Daidai lokacin ne Abubakar ya shigo ɗakin kamar yadda ya saba. Da sauri ya ƙaraso gurinta yana cewa, "Ke, me ya faru wai? Lafiya dai ko? Na shiga uku. Abubakar, yau mama ta tozarta mu a idon duniya." Tsaye yana kallon ta cikin tashin hankali yana tambayar ta, "Wai me ya faru ne?" Ta kasa magana sai cewa take yi, "Wai fa mama ta ce fa, wai Minatu, Minatu fa." Gaban shi ne ba da wani irin ƙara dam dam. Lokaci guda a ruɗe yana cewa, "Inna lillahi, Minatu, me ta yi? Me ya faru da Minatu ne wai? Faɗa min mana, me ya faru na ce maki?" Ta ga Abubakar ya ruɗe a lokaci guda ya shiga cikin yanayi na tashin hankali ya sa ta faɗa mai exactly yadda yayarta Habiba ta faɗa mata. Inna lillahi bakin shi ke maimaitawa. A cikin ruɗewa yana ƙoƙarin ciro wayar shi daga cikin aljihun rigar shi ta gaba. Yayin da ya fara tafiya a cikin ruɗewa yana kiran layin wayar tawa. Sai dai bai shiga ba a lokacin don ban da caji a wayar tawa. A ruɗe ya ƙarasa gurin ɗaya daga cikin kujerar falon ya zauna yana ƙoƙarin kiran layin kakan shi, Malam Tsoho. A lokacin da wayan ke shiga lokacin ne su Baba Wada da Baba Hamza suka shigo falon don cin abinci. Cak suka tsaya sauraron abin da yake cewa. "Malam, mun wuni lafiya, yaya jama'a? Ina Minatu take ne? Na yi ta kiran wayarta ban same ta ba, ko lafiya?" Murmushi malam ɗin ya ce, "Ba ta faɗa maka cewa ta koma Sokoto gurin kawunta ba? Malam, yanzu nake jin wani labari da ban fahimce shi ba dangane da Minatu ɗin da mahaifiyar Sadiya." Daga gurin da Baba Wada yake tsaye ya ce, "Inna lillahi, Minatu dai Minatu tamu, Hajja ta kama ko kuwa dai? Me ya kai Hajja kuma ga Minatu, wacce ba ta ko shiga mutane?" Yaya Abubakar wanda ke waya yana sauraron bayanan Malam Tsoho ta waya. Ya ɗan ɗago kai ya dubi gurin da matasan samarin biyu suke a tsaye suna kallon shi da sauraron shi a cikin ƙaguwa don son jin me ke faruwa ne wai. Muryar Yaya Abubakar suka ji don ba su ji ta Malam Tsoho ba. Yana faɗi a fili cikin ɗaga murya. "Wallahi malam, da ta sami yi wa Minatu wani illa, wallahi da ba zan ƙyale wannan macuciyar matar ba. Ashe shiru-shirunta na mugunta ne haka har da nata take cuta. Wallahi malam in faɗa maka, mutumin nan na garin Suleja mai maganin nan ya faɗa min cewa sai mun yi matuƙar mamaki idan muka ji mugun abin da ta yi mana tun farko. Amma sai na hana saboda wai na ga cewa hakan bai dace ba. Saboda sauraron irin waɗannan mutanen bai da amfani gaskiya. Don yana rage wa mutum imanin shi sosai. Don haka sai kawai na share zancen. Don zatona kawai wani hanya ne na neman kuɗi ya ɓullo min da shi. Duk da dai mutumin bai taɓa buƙatar ko ƙwandala daga gare ni ba duk zuwan da muke yi ɗin. Kawai dai ni ban ga dacewar hakan ba, shi ya sa ban damu da na san komai a kan zancen ba." Malami Nisa a cikin waya ya kira sunan mai sunan nashi ya ce, "Saurara ka ji mai suna. Yanzun fa ya zama dole mu ɗauki mataki a kanta. Saboda ka ga za ka fara tara zuri'a." A take hankalin Yaya Abubakar ya matuƙar tashi don dai zancen tsohon nan da ya faɗa mai gaskiya ne. Dole ne ya san matakin ɗauka tun kafin ya kai ga makara da al'amarin. Sun yi da Malam Tsoho cewa zai taimaka mishi da 'yan abubuwan da ya kamata a yi a gida da waje, kuma don rigakafi. Yaran gidan uncle ɗina, musamman ɗiyar Anty Amarya, sai murna da farin cikin ganina suke yi. Sun yi hutun makaranta a lokacin. Shi ya sa hakan ya sa suka samu damar liƙe min. Ga shi wani irin jarabar cin ƙwai da awara ya zo min a rai. Sai mu sawo da yawa mu zauna gaba ɗayanmu yaran gidan mu yi ta ci muna hira.
Ranar da zan tafi school don submitting ɗin form ɗin da ke gurin uncle ɗina already. Wani irin doguwar riga mai shegen kyau daga cikin kayan lefena na sako shi da zan zo birnin Kebbi daga Abuja. Duk inda na bi sai kallona suke saboda rigar ta haɗu sosai. Ni kaina na san da hakan cewa rigar ta haɗu sosai. Don rigar tana da kyau, kusan duk riguna na haka suke, akwai ma waɗanda suka fi shi kyau sosai daga cikin kayan. Ban sha wani wuya ba sosai domin wanda uncle ya ce na kawo mai takardar nashi ne wanda ya mai komai ne gurin submitting. Shi ne wanda ya min komai gurin submitting. Ko da na dawo gida duk a gajiye nake. Ƙafata ya yi wani irin sintim-sintim ya ɗan hau. Tunda na ci abinci na samu guri sai barci mai nauyi da ya ziyarce ni a lokacin. Na samu barci don na yi shi sosai ranar don sai da na ƙoshi na kwanta. Can a cikin barci na ne nake jin wayata da ke a gefena yana ringing. Har ya katse ban iya buɗe idona ba don na duba ko waye a lokacin. Sake shigowa wani kiran ya yi a lokacin, ban san lokacin da na tsaki ba daga cikin barcin duk da ban san ko waye mai kiran nawa ba. Dole na miƙa hannuna na ɗauki wayan tare da ɗan yin wani tsakin. Ba tare da na duba mai kiran nawa ba na kara ta a kunnena. Cikin murya irin ta mai barci na ce, "Assalamu alaikum." A fusace na ji maganar shi cikin ɗaga murya yana cewa, "Wannan wani irin salon wulaƙanci ne kuma kika samo Minatu, ai ta kira kina ƙin ɗaga waya?" Muryar shi ya sa ni gane cewa Yaya Abubakar ne ke magana. Cikin maraicewa murya nake cewa, "Yaya Sadauki, wallahi barci nake yi, ban ji kiran ba sai yanzu." "Dama kiran nawa ba wai ya dame ki ba ne, dan da kin neme ni da baki ji ni ba kwana biyu." Ya ƙarashe maganar shi da cewa, "Ke kaɗai ce ke min wannan halin don kin san cewa ba zan ɗauki mataki a kanki mai zafi ba." In dai faɗa ne irin na Yaya Abubakar, zuwa yanzu na saba da shi sosai. Bai zame min baƙon al'amari ba a gurin shi. Na amsa da cewa ba haka ba ne, duk kwanakin nan ban samun zama ne shi ya sa I'm always busy. Ya aiki, ya mutanen gida? Na yi saurin kawar da zancen don ya daina ƙorafi a kai. Kamar ba zai amsa min ba sai na ji ya amsa cikin ɗan ɓacin rai da cewa duk lafiya ƙalau. Kafin na yi wani magana ya je min tambaya da cewa yaya aka yi kika tafi baki faɗa wa Aliyu ba kamar yadda na ce miki? Ɗan shiru na yi kamar mai nazarin zancen shi, ya ƙara jefo min tambayar rai a ɓace da cewa tambayar ki nake yi, don me kika tafi ba tare da yadda na tsara maki ba? Na ce a hankali duk na gama rikicewa. Su Anty Amarya ne suka zo shi ne na ce bari in biyo su kawai mu zo tare. Ya ce amma kin san cewa bai dace na bar ki ki zo masa haka nan babu komai ba, duk da dai ba wai za su damu da zuwan ki ɗin haka nan ba. Amma ai ya dace a ce kin zo da tsaraba ba wai hannu sake ba. Shiru ne ban ce komai ba ina sauraron shi har ya ƙare zancen shi. Ni dai sauraron shi nake yi don ba zan yi yadda ya ce ba, don ban yarda da Aliyu ba yanzu. Sai daga baya bayan ya gama sababinsa yake cewa ya muke, ya lafiya na da na baby yake? Na ba shi amsa da cewa alhamdulillah. Ranar Thursday zan tafi awo a nan Sokoto. Ya ce okay, hakan yana da kyau ai. Dai inda ke damun ki ko? Na amsa mai da cewa ba na jin komai sai hamdala. Mun yi sallama da shi babu wani zancen daɗin rai da ya wakana a tsakaninmu. Bayan ya kashe wayar duk da yana jin ɓacin rai a ran shi. A hankali ya lumshe idon shi tare da kai bayan shi a makarin kujerar da yake zaune a ofis ɗin shi. Yana tunanin kaifin hankalin da na yi na rashin faɗa mishi zancen matsalar da ya faru tsakanina da mahaifiyar Anty Sadiya. Tsayin lokacin nan Fatima ta hana zuciyar Yaya Abubakar sakat ta hanyar turo mishi da zafafan saƙon kalamai masu ratsa zukatan masoya. Wannan abin shi ya ƙara rikita zuciyar Abubakar sosai. Har lokaci fa ya yi da zai shigo da ita cikin iyalansa. Saboda haka ya shiga 'yan tsare-tsare irin yadda rayuwa za ta kasance a gaba a gidansa. Sannan a hankali zancen aurensa ya fara zagaye 'yan uwa da abokan arziki. Wannan labarin bai yi wa 'yan uwan haihuwana da yawansu daɗi ba, sai ƙalilan ne suka yi murna da hakan. Abin da ya ɗaga wa wasu daga cikin 'yan uwana hankali ba don komai ba, sai don sanin ko wace ce Fatima da suka yi. Hakan ya sa Anty Samira da labarin ya zo mata, bugowa Anty Amarya waya. Sun gaisa take cewa Anty Amarya yanzun take jin labari a gurin mahaifiyarta cewa wai yayansa aure zai ƙara kuma wai Fatima ce zai aura. Nan take ba Anty Amarya labarin rayuwar Fatima da 'yan gidansu da yadda suke mai da namiji idan sun shiga gida. Hankali a tashe Samira take ba Anty Amarya labarin 'yan gidan su Fatima. Sai da Anty ta gama saurara ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa, Allah ya kyauta. Daga ɓangaren Samira ta karɓa mata da cewa amin. Anty Amarya ta ce, Allah yana tare da mu, insha Allahu duk wani sharrin da za ta nufe su da shi, akwai Allah, ba zai ba ta ikon cin nasara a kansu ba, tunda ba da zuciya ɗaya za ta shiga cikinsu ba. Samira ta karɓa da cewa insha Allahu. Ta ce ni abin da ke bani mamaki shine yadda wai Baba Sama'ila ke jagorancin auren yayanmu. Takaitaccen murmushi mai nuna ɓacin rai anty tai tana cewa wai yana yi ne don kara da mutunci. Sun ɗan ɗauki lokaci a waya suna zancen tare da mamaki ko me ya sa shi wannan auren haka? Misali ma yanzu da Minatu ke da ciki, in ji Anty Amarya ta ce ai bai kamata a ce ya ɗauko zancen aure ba. A zaune take tana juya wani abu a cikin cup da spoon, a hankali take juya abin. Sai da ya juyu da kyau ta ɗauka ta kai a bakinta cikin ɗan rintse fuska. Duk ta shanye abin kamar yadda aka umarce ta. Daga gurin da Ummanta take a zaune tana kallon 'yar tata cikin so da ƙauna irin ta ɗa da mahaifi. Ta ce wa 'yar tata, kina shan abu kina wani matse fuska. Ai ko gara ki sha don kin ga har mata uku za ki samu a gidan. Kuma kin san cewa kowaccensu a tsaye take bakin rai akan wannan mijin naku. Murmushi irin na 'yan duniya ta yi tana cewa ni Umma dukkansu ban ga wacce za ta sha min kai ba daga cikinsu. In dai waɗannan matan nashi ne da na sani kuma ita waccan ta Abuja, na sa an min aiki a kanta. Babu wani abin da zai sha min kai. Murmushin manya uwar ta ce kai abin ba daga nan yake ba Fati. Ai ke dai an ce idan kina da kyau to ki ƙara da wanka don ka burge. Umma duk da na san cewa bazawara ce ni, to amma na san cewa babu wacce yake ɗauke da ƙaunarta kamar ni. Kin ga ita Sadiya haɗin wannan muguwar mahaifiyar tashi ce. Ga shi yanzu auren nasu ya koma wa kowa ciki kamar an raba auren aka ce. Ita kuwa wannan fitsararriyar yarinyar fa haɗin wannan tsohon ne mai tsanani da son yin iko da jikokin shi. Kawai ya cuna mashi ita ba tare da ya ce yana buƙata ba. Don haka kin ga ai dole yake zaune da ita. Ita kuma waccan ɗayar an ce wata 'yar duniya ce duk ta girme masa a gidan. Wai ƙila ma har shi mai gidan. Kin ga ai ba za ta gwada min komai ba don idan tana taƙama da wayewa ne sai dai mu kwata wallahi. Don haka mama dukkansu wallahi babu wacce za ta faɗa min. Ɗaya ban faɗa musu goma ba. Sannan kin ga yaran nan duk da su zan tafi tunda ba haihuwa yake yi ba. Da sannu duk zan kwashe abina daga sunan hutu in maida su gurina gaba ɗayansu. Uwar ta ce kai Fatima ni har kina bani tsoro wallahi. Yanzu dai duk ina kika samu wannan labarin haka ne wai? Ta ce kai haba Umma sai ka ce ba ni ba ce. Fa bai bar kowa ba. Wallahi daga cikin 'yan uwansu muka kai wa ziyara shine nake jin wannan labarin haka. Shiru ta yi kamar mai tunanin wani abu sai kuma ta saki wani shu'umin murmushi wanda ita kaɗai ta san me take nufi. Uwar ta ce kina da ji me yayanki ya ce da zarar ya turo kada a tsaya wani ɗaukar lokaci mai tsawo kawai a ɗaura aure. Ya ce idan ba haka ba zai iya cewa ya fasa don da yawa daga cikinsu ba sa ƙaunar shigarki gidan. Ta ce ko sun ƙi ko sun so sai na shiga kuma har na haɗa zuri'a da su. Allah ya sa in ji uwar ba kunyar 'yar ta amsa da faɗar amin Umma. Kamar kullum yau ma a gajiye na dawo daga school, inda na samu abinci mai zafi na ci na sha ruwa don in ɗan ƙara sararawa. Anty Amarya ce ta shigo ɗakin fuskar ta kawai na kalla na fahimci ba ta a cikin walwala. Don haka sai na tattara hankalina zuwa gare ta don jin me ke faruwa a tare da ita. Idonta ya kai ga plate ɗin da na ci abinci a cikinsa tare da kwaf ɗin ruwan da na sha a gefe. Ƙoƙarin zama take yi amma kuma tana tambaya ta cewa kin ko ƙoshi Minatu? Na yi murmushi tare da ɗan kaɗa mata kai alamar cewa i na ƙoshi. Sai ta yi zaune a daidai gefena ta samu guri ta zauna. Ganin irin yanayin zaman da Anty Amarya ta yi ya sa ni gane cewa da magana ta zo gare ni. Don haka sai na ɗago daga kwanciyar balance ɗin da na yi da farko don in saurare ta. Ganin duk hankalina yana a gare ta ya sa ta ɗan tsira min ido na wani ɗan lokaci. Zinatu, Aminatu, na ji ta kira sunana a hankali don haka na ɗago kai a hankali na sauke idona gare ta cikin girmamawa. Shiru ya ɗan biyo baya tare da ɗan tsarguwa daga gare ni. Sai na ji ta ce don Allah magana na zo da shi. Kusan ɗaya zuwa biyu ko uku ma. Da fatan za ki fahimce ni a hankali ki gane me nake nufi. Don haka ki kwantar da hankalinki ki fahimce ni da kunnen basira.
Gyaɗa kai cikin girmamawa alamar na fahimci mai take buƙata daga gare ni. Minatu, ke dai musulma ce ko? Na yi sauri ɗago kai na ce i, duk da gabana ya faɗi don jin me ta ce min. Don wannan kalmar yana fitowa ne ga bakin Bahaushe, yayin da za a ce wa mutum ya yi haƙuri da wata babbar ƙaddara da zai samu mutum. Don haka sai na ji wani irin tsoro da fargaba ya kama ni a lokaci guda. Ta ci gaba da cewa don haka kin san cewa duk namijin musulmi wanda yake da hali, shari'a ta yarda mai da cewa ya aje mace fiye da ɗaya. Idan ma yana da dama shari'a ta yarda mai har huɗu yana mai iya ajiyewa. Na ce haka ne. Ta ce to don haka saboda Allah ko kaɗan ban son in ji ko in ga kin tayar da hankalinki ga auren da mijinku zai ƙara kwanan nan. Duk da na ji zafin maganar amma sai na yi ƙoƙarin yin dariyar yaƙe na ce wallahi anty, da farko har gabana ya faɗi. Don ina cewa ko wani babban al'amari ne ya faru wanda kike son ki faɗa min don in ji. Kallon mamaki da tausayi take min don sai take gani ban san ciwon kaina ba kenan. Ta ci gaba da cewa sai dai kuma ita wannan amaryar taku ta yanzu da alamar akwai aiki a tare da ita, a yanda na samu labarinta. Mamaki na ji yadda har anty amarya ta samu wannan labarin haka. Muryarta ne ya katse ni tana cewa kuma kin ga yanzu sai mu gode wa Allah tunda har mun san ta mun san takunta. Sai dai za mu kwanta ne gaba ɗayanmu mu ga gudunsu tukunna. Don kin san wasu kishiyoyin ba kya sanin suna ƙaunar ki ko ba sa ƙaunar ki. Sai miji ya ƙara aure za ki gane true colour ɗinsu sosai. Don idan suna son ki kishi ne kawai ba za su nemi haɗin kai da baƙuwar amarya ba. Idan ko kishin ya rikiɗe ya koma ƙiyayya, to da zarar wata ta shigo za ki ga cewa ta ba ki baya kwata-kwata ta koma ga waccan. Wai da sunan haɗin kai kawai wai don a yaƙe ki. A tare za su dinga kawo maki hari wai da sunan haɗin kai alhalin su kansu ba su bar junansu ba a lokacin. Dan dai duk sunan kishi kishi ne idan an haɗa miji guda zama guda mai sunan kishi. Ta ce kin ga a yanzu zamanki a nan wani rufin asiri ne Allah ya miki. Dan a tsakaninsu zai fara fita kafin ki koma. Ta ce sai zance na biyu shi ne ina kayan lefen da kika ce mai gidan naku ya miki. A hankali na ɗauko fuskata wanda ke a cikin yanayin damuwa a lokacin. Na ce yana nan. Ta ce good. Kin ce min ba wanda ya ga kayan sai Ramatu mai aikin ki ko? Na ce mata i anty. Ta ce masha Allah. Tare da ɗan sauke murmushi a fuskarta. Ta ce yanzu akwai yanda za a yi kayan su fita gidan ba tare da wani ya gani ba. Shiru na ina nazari a cikin zuciyata zuwa ɗan wani lokaci. Ta na ɗago kai na dube ta ina cewa akwai yanda za a yi. Zan kira Ramatu in faɗa mata tare da babana Hamza da Baba Wada. Sai su kai min gidan su Fatu. Ta ce masha Allah. Haka ya yi kyau sosai wallahi Allah ya ba mu sa'a. Na ce amin. Ta ce sai kayan sun iso za ki san ko me za mu yi da su. A nan na ce mata to anty na gode. Ta ce shin godiyar kuma na me fa? Kin ga yanzu abin da za mu yi shi ne kawai ki kwantar da hankalinki. Dan dai kin ga kina cikin lalura. Ba a son mace mai ciki tana yawan tunane-tunane ko damuwa. Don haka don Allah don Annabi kada ki yarda ki sa wa kanki damuwa a kan ɗa namiji ko kaɗan. Na ce a hankali insha Allahu ba zan yi ba. Dan tun farko mamana ta yi min nasiha sosai a kan hakan. Ta ce hakan na da kyau ai shi dama namiji ba ɗan mace guda aka yi shi ba. Duk macen da Allah ya nufa sai ya aura a rayuwar shi sai ya aure ta insha Allahu. Daga haka ta miƙe tana cewa okay sai kin kira Ramatu mun ji mai za ta iya yi a kai. Na amsa da cewa to, na ƙara cewa na gode. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.